ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Alfitnatu baina Sahaba, za mu tashi halaka ta 21, shafi na 80. Haka ne? Wa an Hudhaifa radiyallahu anhu, kuma an samu dai daga Hudhaifa, Allah ya yarda da shi, aidan kuma dai, annahu qala, lalle shi ya ce, law haddathtukum bi kulli ma a'lamu, da zan ba ku labari da dukkanin abin da na sani, ma raqattum fil layl, da ba za ku kwanta da daddare ba, ma'ana da ba za ku yi bacci ba, saboda abubuwan za su tayar muku da hankali. Fa Hudhaifa, mala ya ce saboda haka shi Hudhaifa bi haqqin, tabbas ko shakka babu, kana sahiba sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance wato ma'abucin sirri ne na manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kama qala, kamar yadda ya ce, wa kama rawa zalika al-imamu al-Bukhari wa Muslim, haka nan dai kamar yadda al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito ko, wa kama rawa zalika al-imamani, ko shugabannin nan guda biyu. Idan za a ce al-Bukhari, za a ce Muslim, to dole in za a kalmar imam a sa masa ma'arifa. Kun gane? Al-Imam Bukhari, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim. Kun gane? Saboda badal ne na al-imam din. Ka ce al-Imam al-Bukhari, to al-Bukhari din badal ne na al-imam, to kuma ba zai zama wancan ma'arifa wannan kuma a cewa in kawo wancan na kira kuma wannan ma'arifa. Ka ce Imamul Bukhari, ana cewa Imamul Bukhari a ka'ida ta al-lugha al-arabiyya, to ka yi kuskure, ka yi idafa kenan. Idan ka ce al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim. Sai ce wa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, kuma shi Hudhaifa dan al-Yaman, Allah ya daɗe shi, min nujaba'i ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin wanda suke masu ƙarin daraja na sahabban manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Nujaba jam'i ne na najib. Wasmul Yaman, da aka ce Hudhaifa ibn al-Yaman, to shi al-Yaman ɗin, kafin mu je kan al-Yaman, daga nan baya da ya ce Hudhaifa ibn al-Yaman, za ku kalmar ibn babu hamzatul wasali a jikinsa. Idan aka samu kalmar ibn ya zo tsakanin ma'arifa da ma'arifa, alami da alami, ba a sa masa wannan hamzar. Idan har za a sa hamzar, sai dai idan ya zo an ce Hudhaifa, kun gane? Sai kalmar Hudhaifa din ta ƙare a ƙarshen sadara, nan za a sa ibn a farkon sadara da al-Yaman, to sai a sa hamzatul wasali. Kun gane? Ya ce ibnul Yaman a farkon sadara na Eh, zuwa kan sadara ɗaya ba.
In ba su zo akan layi ɗaya ba.
Ƙarshen sadara sai ya ƙare da Hudhaifa, farkon sadara sai ya fara da ibn, to sai a sa masa hamzatul wasli. Eh, amma ba haka ba, in suna jere to ba za a sa ba. Radiyallahu anhu, Allah da shi, min nujabai ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasmul Yaman, shi al-Yaman ɗin sunansa Hislun, sunansa Hisl. Wa yuqalu, kuma ana cewa Husayn, ma'ana sunansa Husayn ibnu Jabir dan Jabir al-Absi. Kana, ya kasance, waliduhu, shi mahaifin nasa, qad asaba daman fi qaumi, ya tabo abin da ya shafi jini a cikin mutanensa, ma'ana yayi kisan kai. Faharaba ila al-Madina, sai ya gudu zuwa Madina, shi al-Yaman din kenan. Wa khalafa Bani Abdul Ashhal, ya saɓa wa Banu Abdul Ashhal, ya gudu. Fasammahu qaumuhu, sai mutanensa suka kira shi da sunan al-Yaman, li hilfihi lil Yamaniya, saboda ƙawancen da ya je kulla da al-Yamaniya. Su waye al-Yamaniya? Sai ce wahumul ansar, sune al-ansar. Ya je ya kulla ƙawance da su, ya zauna tare da su, ba za su bari a taba shi ba. Kun gane? Saboda tunda ya kulla ƙawance da su, to ya zama kamar nasu dangin su, haka zo za a taba shi za su kare. Qutila waliduhu, an kashe mahaifinsa, fi ghazwati Uhud, a yaƙin Uhud.
Wa aslama Hudhaifa, shi Hudhaifa ya musulunta, wa akhuhu, da ɗan uwansa Safwan, wa abuhu, da babansa, fi yawmin wahidin, a rana ɗaya. Lamma ra'au annabi sallallahu alaihi wa sallama wa sami'u minhu, yayin da suka ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, suka ji bayanan musulunci daga gurinsa, sai suka musulunta. Lahu fi sahihaini 12 hadithan, a cikin Bukhari da Muslim yana da hadisai 12. An annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da ahalinsa. In farada al-Bukhari lahu bi thamaniyati ahadith, al-Imam al-Bukhari ya kadaita da hadisai takwas na shi Hudhaifa. Wa farada Muslim lahu bi 17 hadithan, shi kuma Muslim ya kadaita da hadisai 17. Kun gane, idan aka zo wannan bi saba'ata za a ce, ba saba'ati ba, ba za a ce bi saba'ati ashara ba, inda shi mabni ne ala fathil juz'ain. Wato abu ne da aka gina shi akan fatahar dukkanin ɓangarorin guda biyu, a ce saba'ata kuma a ce ashra. Shi din ne aka ba da zaɓi, ko kai mata sukun ko ka bata da fatha, ko ka ce ashar ko ka ce ashra ashra. Kun gane? Ya kai mata da hadisi 17. Qalahu adh-Dhahabi rahimahullah, al-Imam adh-Dhahabi shine ya faɗa, Allah ya masa rahama, wanda ya tarihul Islam ko, sannan ya faɗi wannan magana fi Siyari a Alamin Nubala ko, sunan littafi ne. Wa ba'da an sharaha Allahu sadrahu lil Islam, bayan Allah ya yalwata zuciyarsa da musulunci, wa ba da ya tarabba ala yadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama tasowa a hannun Annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi. To ba yadda mai littafin ya faɗa ba ne ko, ala yadin Nabi alaihi salatu wassalam, a hannun Annabi tsira da aminci Allah nan, salatin Allah da amincinsa su tabbata gare shi. Namat mauhibatuhu, sai hazaƙarsa ko kuma a ce zaƙaƙurancinsa ya ci gaba, fi janibin fadhin azimin, a wani ɓangare da yake tilo mai girma. Waƙa anna hadha rajul, kalmar ar-rajul, lamun ɗin wani irin wasali za mu mata ne? Kuna ji na? Sadda ka samu haza, ka samu kalmar da take da ma'arifa ɗin ta zo gabansa, ko da ya zama na atinsa ko kuma ya zama atafu bayan. Saboda haka ka anna, da aka ce ka anna, kalmar za ɗin wani matsayi za ta ɗauka a nahawu? Za ismu shara ne babu na ala sukun, ta ce fi mahallin nasbin saboda ismu ka anna ko. To ar-rajula za a ce, sai zama atafu bayan za mu ce masa a nan kai tsaye, wanda ar-rajula ba mushtaqi ba ne, jamid ne. To atafu bayan ne, da mushtaqi ne za mu iya ce masa na'at ko mu ce masa atafu bayan din ya ɗau fuska biyu, amma a nan fuska ɗaya zai ɗauka. Sai mu ce ar-rajula atafu bayan ne mansubun. Ga na'ati nan al-mubaraka ko. Ya ce waƙa anna hadha ar-rajula al-mubaraka, kai ka ce da wannan mutumin wanda aka yi albarka, qad takhassasa fi su'ali an ma'arifatil fitan, kamar dai cewa ya keɓanta ne kawai da yin tambaya akan abin da yake ya shafi fitina, wa ma'arifati ashar, da kuma sanin sharri, wajtinabihi, da kuma nisanta tasa. Wa bada'a yabhathu anil umur, ya kama yin bincike game da wasu al'amura, allati satakunu bayna yaday sa'a, wanda za su kasance kafin tashin alkiyama. Fa huwa yara ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana ganin sahaban annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yas'aluna amma kana, suna yin tambaya ne game da abin da ya riga ya faru. Wa Hudhaifa, shi kuma Hudhaifa, fi mauhibatin, yana cikin zakakuranci, fazza, wacce take tilo, ajiba, mai ban mamaki. Yas'alun nabiyya alaihi salatu wassalam, yana tambayar annabi ne, wato salatin Allah da amincinsa su tabbata gare shi, amma sai ya kunu, game da abin da zai faru a nan gaba. Malamai sun yi magana akan salatin da Allah yake wa annabi, sun yi bayanai da yawa. Ka je ka duba littattafai za ka yi ta gani.
Ko? Amma muhimmi shine ka gano cewa asalin salatin Allah ne ya san irin yadda yake wa shi annabi. Kuna ganewa? Eh, ai shi yasa mu da aka umarce mu sai ya zama akwai wani lafazi da aka ce mu faɗa. In muka faɗi lafazin, to sai ya zama mun yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko? Eh, idan mun tashi in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai a ce kayi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhali kai baka iya salatin ba, ka koma ne kana yin addu'a a ciki, kana roƙon Allah imar salatin. Wa Allahumma salli ala Muhammad. Kun gane? Kun ga Allahumma ay munada ne bi adati nida'in ma'zufa. Ko kamar ka ce ya Allahumma ko ya Allah, ko an ce ba za ka haɗa ya sai dai a wajen abin da ya shafi waƙa, ko shine ya Allahumma ya Allahumma, kamar da muka karanta a wani baiti. Sai in aka ce ya, sai dai a ce Allahu, amma za a ce Allahumma sai a aje ya ta zama mahzufa. Ko Allahumma salli ala Muhammadin, ashe baka iya salatin ba, sai aka ce ga lafazin da ake so ka faɗa. In ka faɗa hakan sai a ce to kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah dai ka koma kana roƙo imar, to shi ya san irin salatin da zai masa. Sai ce wa laqad balaga min mauhibati, dangane da abin da ya shafi zaƙaƙuranci, wa fitinati, da hankalta, wa zaka'in, da hazaƙa, dukkaninsu idafa ce. Huzaifa, na Huzaifa, ma'ana tabbas zaƙaƙuranci da hankalta da hazaƙa ta Huzaifa tabbas sun kai ga anna Umar ibn al-Khattab, lallai Umar dan al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya da shi, wa huwa al-mulham, kuma shi Umar fa wanda ake wa ilhama ne, al-fatin, wanda yake mai hankalta, al-aqil, mai hankali, az-zaki, mai kaifin basira, al-arib, gwani, wanda ya haɗa waɗannan sifofin. Sai yake cewa kana yasta'anisu dauman, ya kasance dindindin yana samun ɗebe kewa, wa yastadillu bi ra'ayihi, yana kafa hujja da ra'ayin shi Huzaifa tattare da waɗancan abubuwa da yake da su, to amma yana amfani da, wato yana kafa hujja da ra'ayin Huzaifa. Wannan yana nuna abin da malai yake so ya faɗa, Huzaifa ɗin yana da wani matsayi na musamman a cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, tunda har Sayyidina Umar da irin waɗannan sifofi da yake da su yakan koma kuma ya nemi wasu bayanai a gurin shi Huzaifa har ya kafa hujja da bayanan. Hatta zahaba ilaihi Umar fi yawmin, har Sayyidina Umar ya je wajensa a wata rana, wasu alahu, kuma ya tambaye shi, ya ce an shuduka Allah, kamar ka ce ina maka magiya na haɗa ka da Allah, ya Huzaifa, ya kai Huzaifa, hal sammani laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil munafiqin? Shi annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ambata maka ni a cikin munafikai, dan ya ji ya san matsayinsa. Li'anna annabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, qad ittakhadha Huzaifa aminan, tabbas ya riƙi Huzaifa a matsayin amintaccensa, wa hafizan li sirri, kuma mai kiyayewa ga sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana baya bayyanawa. Fa atla'ahu bi akhbaril fitan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam din ya gaya wa Huzaifa labari na fitintunu da za su faru. Wa akhbarahu aidan bi asma'il munafiqin, kuma ya bashi labarin sunayen munafikai. Wal iyad billah, muna neman tsari a gurin Allah. Laqad utiya Huzaifa ibn al-Yaman min al-hasafa, tabbas Allah ya ba Huzaifa dan Yaman wato wata baiwa, wal fitna, da hankalta, ma ja'alahu yudriku, na abin da ya sanya shi har yake iya riskar annal khaira, lalle shi abin da yake alkhairi ne, fi hadhihi alhaya, a wannan rayuwa, wadihun bayyinun liman yuridu. To alkhairi a fili yake, a bayyane fayau ga wanda yake so ya yi shi. Wa inna sharru, abin sani kawai shi sharri, huwa allazi yatanakkar, shine wanda yake zama ba a gane shi ba, ko yake buya, wa ya takhaffa, shine yake buya, Ya zama ba a san shi ba, shi sharri, amma alkhairi a fili yake. Wa min thamma fa innahu min alwajib. To abin yadda ma yake yana daga cikin abin da yake wajibi alal aqil, ga mai hankali, al arib, wanda yake kwararre, an ya ataniya wa an yahtamma, ya kula kuma ya himmatu, bi dirasati sharri, da yin wato da koyan sharri, ma'ana ya gane shi, hatta la ya qa'a fihi, dan kar ya fada ciki. Wal khairu wadihun bayyinun jaliyun, yana sharhi ne akan abin da shi Huzaifa ya faɗa. Shi alkhairi wadihun, a fili yake, bayyinun, a bayyane yake, jaliyun, a fili ƙarara yake, insha Allah ta'ala. Wa hakaza akafa Huzaifa ibn al-Yaman, hakanan Huzaifa dan Yaman ya duƙufa ala dirasati sharr, akan gane sharri, wal ashrar, da kuma masharranta, wal nifaq, da munafirci, wal munafiqin, da kuma munafikai, wal fitan, da fitintunu, hatta ma batana minha, har abin da ya buya ma na fitintunun duk yana tambaya. Fatarahu yas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anha, sai ga yana tambayar Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi game da fitintunun. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhbiruhu, kuma manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana bashi labari. Tadabbar ma'i hadha alhaditha, saurari ko kula da wannan hadisin tare da ni, allazi rawahu al-Bukhari wa Muslim, wanda al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Yaqulu Hudhaifa radiyallahu anhu, Hudhaifa Allah ya dada shi yana cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi, mutane sun kasance suna tambayar manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi game da alkhairi. Wa kuntu as'aluhu anil sharri, kuma na kasance ina tambayarsa game da sharri, makhafata an yudrikani, dan tsoron kar sharrin ya riske ni. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, wa qad alimtu, tabbas na sani, anna alkhaira, lalle alkhairi, la yasbiquni ay la yafutuni, ma'ana alkhairi ba zai sibice min ba, ma'ana ba zai wuce ni ya gudu ya banni ba, ya tsere ni ba. Ya ƙulu, yana cewa, fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manza Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, mun kasance cikin jahiliya da kuma sharri, ai qabala islam, ma'ana kafin mu musulunta, kafin musulunci. Faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana da wannan alkhair, ai bi hadha alislami alazim, ma'ana da wannan musulunci mai girma. Fa hal ba'da hadha alkhair min sharrin, shin bayan wannan alkhairin akwai wani sharri? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am. Annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce eh. Fa qala Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce wa hal ba'da zalika sharri min khair, to kuma bayan wannan sharrin shi ma ya zo akwai wani alkhairi? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am wa fihi dakhan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh, akwai alkhairin, amma fihi dakhan, amma akwai dishi-dishi a cikinsa. Shine mala ya fassara dishi-dishin ya ce khairun laisa safiyar, alkhairi wanda ba fes-fes ba, bal mukaddarun bi shawa'ibil fitan, wanda aka cakuɗa shi ne da cakuɗe-cakuɗen fitintunu. Kuna ganewa? To wasu malamai sun fassara cewa ma'ana sharrin da zai zo bayan wannan alkhairin shine fitintunun da suka shafi su Sayyidina Usman. Kuna ganewa? Suka ce alkhairi kuma da zai zo a bayansa shine wasu da za su zo suna neman wasu abubuwa na shugabanci, suna yin abubuwa nagartattu amma sun cusa kansu kuma akan abin da ya shafi raba kan mutane. Qultu, sai na ce wa ma dakhanuhu, to menene dishi dishinsa ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mun ci Allah tabbata gare shi ce qaumun, wasu irin mutane ne, yastannuna bi ghairi sunnati, da za su dinga sunnantuwa da abin da ba sunnata ba, shine dishi dishin. Wa yahtaduna bi ghairi hadiyi, kuma suna shiriwa da shiriyar da ba tawa ba. Ta'rifu minhum wa tunkir, za ga sun yi abin da ka sani kyakkyawan abu, kuma za ga abin tsiya. Wato suna yin abin kirki kuma suna yin abin da ba daidai ba wanda ya saba wa shari'a.
Qala Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce, hal ba'da zalika alkhair ay alladhi yashubuhu ad-dakhan, shin bayan wannan alkhairin wanda kuma wannan dishi-dishin zai shafa, hal min sharrin, akwai wani sharrin kuma da zai bullo bayan wannan? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, na'am. Annabi sallallahu ya ce eh, du'atun, wasu masu kira ne, ala abwabi jahannam, da suke tsaya ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha, wanda ya amsa musu zuwa ga wannan kiran, qadhafuhu fiha, sai su wulla shi cikin wannan wutar. Allah ya tsere mu. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, sifhum lana, sifanta mana su. Qala, sai ce na'am, qaumun, sai ce wasu mutane ne, min jildatina, waɗanda suke, idan aka ce jildatina, ainihin jild, fata ake nufi da jild, kun gane? Min jildatina, daga cikinmu kenan mu Larabawa. Wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma na suna yin magana da harshen mu, su mutanen kenan. Qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzan Allah, fa ma tara in adrakani zalik, to me kake gani idan hakan ya riske ni, ma'ana wannan zamanin ya riske ni? Sai mala ya ce hadha huwa aljawabu alladhi yuridu an yasila ilayhi. Mala ya ce ai shi Huzaifa wannan ce amsar da yake so ya je kai, tafiyar da tambayoyin da yake ya dinga yi a baya, to nan gurin yake so ya zo. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi ce talzamu jama'atal muslimin wa imamahu, kalzimci jama'a ta musulmai da jagoransu. Ma'ana matuƙar musulmai sun sa shugaba, sun ce ga shugabansu, to ka bi shi, ka bi tsarin da yake kai. Ma'ana ko da yana abubuwa na zalunci ba, ba za a ƙi tafiya tare da shi ba, ba za a wullar da shi ba. Eh, qala Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce fa in lam takun lahum jama'atun wala imamun, idan ya zama ba su da shugaba ba, ba su da jama'a da suke haɗuwa suna al'amari guda ɗaya. Sai mala ya ce su'alun ajibun, ce tambaya mai ban mamaki, ai ma za a sana'u, ma'ana me zan yi? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce fa'tazil tilkal firaq, to ka rabu da wannan ƙungiyar, kullaha, dukkaninta, walau an ta'adda ala asali shajaratin, ko da ka je ka nace ne a gindin wata bishiya, hatta yudrikaka almautu, har mutuwa ta riske ka, shi yafi maka. Wa anta ala zalik, kana shin wannan halin ba ruwanka da su, to wannan shi yafi ma alkhairi. To kun ji wasu kuma suka ce a fitinar da za a samu bayan alkhairin da aka samu na musulunci, fitinar Sayyidina Usman da aka samu. Sannan bayan fitinar aka ce za a samu wani alkhairi, aka ce akwai alkhairi ko amma mai dishi-dishi, haka ne? To sai aka ce ai mulkin su Umar ibn Abdul Aziz, kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗa, saboda shi Umar ibn Abdul Aziz ai yayi ƙoƙarin kwatanta irin mulkin Sayyidina Umar, haka ne? Yayi ƙoƙarin tafiya akai, yayi ƙoƙarin ajiye wani abu da zai zama zalunci, ko kafin a zo a samu dauloli su zo a baya, zo a samu a daula Umawiyya aka yi ta'asar da aka yi, daula Abbasiyya aka yi ta'asar da aka yi, ko a daula Abbasiyya su Mughal suka ɓullo, suka zo suka yi raga-raga da musulmai, suka kashe musulmai, suka yanyanka musulmai a Iraki, mummunan kisa da musulman suka sauka daga kan asalin hanyar da ya kamata su tafi akai, ko su waɗannan mutanen kafirai ne, mun suka dinga zuwa sanacin nasara akan musulmai. Sai ce Allahumma, in ji malam mai littafi, jannibna alfitan, Allah ka nesantar da mu da fitintunu, ma zahara min hawa ma batan, abin da ya bayyana a ciki da abin da ya buya. Hakaza yubayyinu lana hadha alhadith hadithu wa ahadithu alfitan, haka nan wannan hadisin da hadisan fitintunu suke bayyana mana shakhsiyata Hudhaifa, tsantsar Hudhaifa ibn al-Yaman dan al-Yaman radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, bi jala'in wa wuduhin, wato a fili a bayyane. Zalikum ar-rajul, shi wannan mutumin dai, allazi asha maftuhal basar, wanda ya rayu idanuwansa a buɗe, wal basira, basirarsa a buɗe, ala bu'uri alfitan, wato yana ganin ramuka Na fitintunu, idansa na buɗe kuma yana tare da basira na ganin ramukar fitintunu. Wata warihi alfitan, da tarihe-tarihe na fitintunu. Wa asbabi shar, da dalilai na sharri, hatta la ya qafi, dan kare fada ciki. Wal yahdhar nasa minhu, kuma dan ya wato tsoratar da mutane game da abin da ya shafi fitintuna. Mu tsaya nan, sai mu tashi wali zalika yaqulu Huzaifa, insha Allah. Amin, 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 amin. Amin. Amin.